Muna, littafi na 10. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alinsa sabbansa da ma suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin mu na littafi na 10, yayin da littafin da ya gabata littafi na 9 mun dakata ne daidai inda ko da na koma gida sai da na kammala duk wasu ayyuka na gida, abinci zuwa gyare-gyare, dan na yi wanka na ci abinci, sannan na kame kan kujera a falo na kalli agogo na ƙarfe 8:05 na dare. Kenan Najeriya can rana ce, ina iya kiran Manar mu sha hirar mu. Na ɗauko phone ɗina na laluɓo lambar Manar na danna mata kira. A littafin da gabata masu saurare a wurin ne muka dakata, yanzu sai mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Sai da na kira sa uku bata ɗaga ba, a na huɗun ta ɗauka, shi ma sai da ya kusan katsewa sannan na ji sassanyen muryarta tana sallama. Na amsa sallamar na ɗora da cewa muna magana ɗazun kuma kuɗina suka ƙare, ta ce um. Ban damu ba na ci gaba da cewa tabbas Manar, yadda kika amsa min haka kawai akwai wani abu a ƙasa. Yanzu dai ki taimake ni don Allah ki gaya mini ko ma menene matsalar, domin dai bana jin daɗin yadda kike min. Ta yi shiru ta ƙyale ni. Raina ya soma ɓaci da wulaƙancin ta, dan ni dai kam ban ga dalilin wannan abun ba. Amma dai Manar, ko ma menene ai ya kamata ki gaya mini, ba wai ki rinƙa yi mini shiru ba saboda Allah. Ni na san dai lafiya lau muka rabu, kuma ma tun da na zo ba mu yi waya da kowa ba balle ma in ce ko wani abu. Manar, ke aminiya ta ce wacce za ta zama 'yar uwa, bana da kamar ki, ki yi haƙuri ki gaya mini matsalar. Domin dai ni kaina a nan ɗin nan ba daɗi nake ji ba. Na sha gaya miki Ahmad mugun mutum ne, ya ɗauko ni daga ƙasata ya kawo ni wata yana ta ban wulaƙanci. Babu so babu ƙauna balle kulawa. Ko da na samu cikin shi ma baya bani wani farin ciki da hakan, kamar ma ba ɗan shi zan haifa ba. Ni tsoro ma nake ji, anya Manar Ahmad yana son haihuwa kau? A ce ɗanka na fari amma babu wata kulawa balle nuna farin ciki. Ni wallahi ban ga amfanin zamana a ƙasar nan ba. Da ma kawai dai zai taimake ni ya bar ni na komo gida da na ji daɗi. Na ja numfashi tare da yin shiru in ji ko za ta ce wani abu. A hankali ta sauke ajiyar zuciya ta ce cikin muryar ko in kula, Muna, yaushe kika canza haka ne? Bayan gallaza ma bawan Allah da kike da halin ko in kula da kike mishi, har da ƙarya kuma kika koyo? Kika ce dama ya maido ki gida ko? Na nawa kuma? Ya ce duk lokacin da zai zo Najeriya babu yadda baya yi da ke, ki biyo shi kice ba za ki je ba. Haba Muna, kamar ma kanki faro zuwa wata ƙasa, in mu baki ɗaga waya kika kira mu ba, su innar fa. Maganar ciki da kike kuma ashe ma baku zubar ɗin ba ke da ɗan iskar likita kuma abokinki ko meye naki oho. Jikina kamar yadda jiki ma kamar yadda kike cewa bai kula ki ba, ta ya kike tsaya har ma ya ganki ya nuna kulawar? Ba kya gidan amarya, ba kya gidan ango, ba ki tsaya kin kula da mijinki ba, ta ya ma za ki expecting ya kula da ke? Da wani kike yawo fa. For that matter, Muna. Tun da Manar ta fara magana zuciya ta ke wani irin bugawa na tsabar mamaki da al'ajabi. Jin ta yi shiru na san ta gama maganarta. Don haka na ce duk wannan bayanai a kaina ne Muna? Kuma shi Hamad ɗin ne ya ce haka? Ban sani ba ta ce. Sannan ta ja wani tsaki da ƙarfi cikin takaici ta kashe wayar abinta. Ni kam da na rasa ma abun yi a lokacin rushewa da kuka kawai ne dan na fahimci Ahmad ba ƙaramin haɗi ne da 'yan uwana yayi ba, ya haɗa mu. Tun daga wannan rana Ahmad ya canza mini, ba wulaƙanci amma babu sakin fuska da ya fara yi mini kwana biyu da 'yar kulawar nan da nuna soyayya. Ni kam ko a jikina hakan sha'ani na kawai nake, hankali na kwance tun da dai zan ci zan sha mai kyau. Tabbas kisan mummuƙi Hamad ya yi mini a gida. Kuka na sha ba kaɗan ba, don dama na jima ina son yin kukan ko zan rage nauyin zuciyata, har sai da kaina ya soma ciwo sannan na haƙura na jikina na shiga ɗaki na kwanta ina ji yadda kaina ke sarawa, da ƙyar wani wahalallen bacci ya ɗauke ni. Tun daga ranar na daina jin daɗin komai, kullum cikin baƙin ciki nake, in ka ga murmushi to ina wajen Dr. Abid na je. Nan fa har da dariya za ka ga ina yi, domin Dr. Abid akwai barkwanci da iya bada dariya. A haka dai rayuwa ta yi ta tafiya, wata rana daɗi wata rana akasin haka. Yanayin zaman mu da Ahmad ƙara lalacewa yayi tun kuma wancan karon da ya nemi haƙƙin shi na hana bai sake nema na ba. Ni ma kuma hakan bai dame ni ba. Ciki na ya shiga watan haihuwa, amma tuntuni tun yana wata 8 ina jin wasu lokuta ana Tokare mini ƙirji, numfashi na ya rinka son ɗaukewa. Kuma dan hauka ma ban taɓa yin complain ba wajen Dr. Abid. Sai kuma yawan zazzaɓi da ciwon kai, duk na koɗe, na rame, na lalace, sai uban haske da na ƙara yi kamar mara mini a jikin. Ranar yau ta Alhamis na wuni kwance sakamakon zazzaɓin da na wuni da shi kuma yawan jiri. A kuma wannan daren ne na ga Hamad ya shigo wajen 9 na dare bayan wajen kwana 10 baya ma ƙasar. Sallamar shi kawai na ji ƙarfin halin amsawa na can dan baki na ga baki ɗaya bana jin daɗi na yi shiru. Shi ma ɗin haki ɗaki kai tsaye ya wuce, lokaci mai tsawo ya fito ya shiga kicin ya haɗo tea, ya zo ya zauna ya ɗan nesa da ni, ya kunna TV yana kallon labaru. Na miƙe zaune ina jin yadda kaina ke sarawa hankali ba tare da na kalle shi ba na ce, "Dan Allah Ahmad, ka taimaka ka kai ni asibiti, bana da lafiya." Jin shiru yasa na kalle shi, muka haɗa ido, yayi saurin kawar da nashi ya maida kan TV. Ganin bai da alamar yi min magana yasa na miƙe da ƙyar na nufi ɗaki na kwanta. Na yi ta juye-juye cikin tsananin ciwon kai da zafin zazzaɓi. Gashi na sha rufe bargo saboda sanyi. A haka dai Allah ya taimake ni bacci ya ɗauke ni. Aƙalla na san awowi 2 dai za su iya yi da bacci na ji alamar ana taɓa mini goshi da wuya. Jin zufa da ta wanke ilahirin jikina sakamakon zazzaɓin da ya sauka, sai ciwon kai kawai ya yi saura. Lamo nai ina jin shi ya matso jikina sosai, bakin shi saitin kunne na, hannun shi ɗaya akan sumar kaina yana shafa a hankali, ɗaya kuma yana shafar ƙatoton cikina da ke ta motsi. Cikin raɗa ya fara mun magana a kunne. "Muna, tashi ki je ki taimake ni da haƙƙina don Allah. Na iya yin haƙurin da zan yi. Na fara shiga wani hali wallahi." Na yi mishi banza ina jin wani irin takaici da baƙin ciki. Watakan Hamad dai kanshi kawai ya sani. Tsawon watanni ina zaune cikin shi a jikina yana ban banzan wahala. Ban samu na zauna na sarara ba, balle ma na sa ran ma wata 'yar kulawa. Ɗazu kuma har ma roƙon shi ne fa ya kai ni asibiti fa yi min banza. Ciwo na bai dame shi ba, damuwar shi kawai da ya sauke sha'awar shi a kaina ya ƙara gaba ko. Jin ban ce mishi komai ba yasa ya soma shinshina ta yana kissing ɗina. Ni kam ji nake kamar hucin wuta ke sauka kan fatar jikina saboda takaici dan baƙin ciki. Na motsa ina son ƙwace jikina, ya hana ni yin hakan. Ai ko ban yi tunanin komai ba na daddage na kai hannun nashi duka da ƙarfi. Yayi maza ya ɗauke hannun yana yarfewa. Ya juya da ni yana mun kallon mamaki ya ce, "Muna, haƙƙin nawa shine har da duka? Lallai yarinya ba laifinki ba ne, ni kan yau haƙuri kawai zaki na ɗan yi koda kaɗan ne, gaskiya ba zan iya haƙura ba." Ya sake janyo ni yana son ya ci gaba da abin da ya fara. Na ko nuna mishi ba fa zan yarda ba, ya soma lallatsa ni. Na yi fir ba na so, da ya ga dai da gaske nake sai shi ma ya nuna mini da gasken yake. Muka shiga kokowa na wahala, matuƙar wahala, domin dai gaba ɗaya jikina ya sake. Dan ƙarfin mace da namiji ma ba ɗaya ba ne. Ganin yanayin niyyar yana niyyar ya ci galaba a kaina, na yanke shawarar yi mishi mugunta. Na tattaro iyakacin ƙarfin da ya rage mini, na miƙa hannuna tsakankanin cinyoyin shi, na kama sandar girman nan na murɗe ta da ƙarfin gaske. Ya saki wani razanannen ihu, lokaci ɗaya ya yi shiru yayin da ya wanke min fuskata da lafiyayyen mari da ya ɗauki numfashi na hucin wahala. Gaba ɗaya na ji na shiga duniyar duhu da shiru na wasu daƙiƙu. Lokacin da jinina da ganina ya dawo, na hange shi yana tafiya da ƙyar kamar ɗan koyon tafiya, yana kuma antayo mini ashar. Faɗi yake, "Shegiya, muguwa, ƴar iska, na ma fahimci kashe ni ma kike na niyyar yi dan tsabar mugunta. In ke ba kya so sai ki yi ma sauran mata buƙulu." Yana wannan surutun ya fice falo. Na gyara kwanciyata cikin tsananin wahala, ga zazzaɓi na yana yawo, ga mugun ciwon kai. Cikina kuma ya tattaro ya komo tsakiya, gaba ɗaya ya tokare mini haƙarƙari. Numfashi na nake ja da ƙyar, ina jin kamar ma kowane lokaci yana iya tsayawa. A wannan wahalallen yanayin gari na waye gari, Hamad ya shigo, ko kallon inda nake ma bai ba, ya shige yana hawaye. Sorry, ya shiga kewaye. Ni ma ganin sa yasa na yi maza na ɗauke nishin da nake don bana son ya fahimci halin da nake ciki. Cikin ƙanƙanin lokaci ya fito sauri sauri ya shirya tsaf cikin fararen suit, sun yi mashi matuƙar kyau. Ya ciro wasu daloli ya ajiye kan dressing mirror, ya saka kai ya ficewar shi. Na miƙa hannu gefen gado na lalubo phone ɗita na kunna, na kalli agogo na ga 7:46. Na lalubo lambar Dr. Abid na kira. Ringing biyu ya ɗaga, kafin ya ce komai na ce, "Please help me," sannan na kashe. Na mirgina na sauko daga kan gadon cikin wahala, haka na isa falo. Ina shiga na ji ana ta danna doorbell. Ba ƙaƙƙautawa na dage na miƙe tsaye, wani irin jiri na ɗiba ta, numfashi na neman ɗaukewa, haka na miƙa hannu na buɗe ƙofar.
Sannan wani irin duhu ya fara mamaye idanuwana. Subhanallah, na ji muryar Dr. Abid lokacin da na ji na faɗa ƙirjin shi, ya yi gaggawar ɗauka ta cak ya fice da ni. Abu na ƙarshe da na sani shine kwantar da ni a cikin mota da yayi yana cewa, "Don't worry Muna, nothing will happen to you." Daga nan kam na ɗauke duk, ban ƙara cin komai ba. A hankali na rinƙa buɗe idona har na washe su gaba ɗaya ina bin saman ɗakin da kallo. Sannan can wani sashi na zuciyata yana ayyano mini abubuwa da suka faru. Tuno komai yasa na yi saurin bin ilahirin jikina da kallo, inda na tabbatar da cewa asibiti ne. Aka turo ƙofar ɗakin a hankali sannan Dr. Abid ya bayyana. Ganin idona biyu ya sa shi sakin murmushi da ya zame mishi ɗabi'a. Ya ƙaraso inda nake ya tambaya ko ya ƙarfin jiki, na ce ya yi dama-dama. Ya ja kujera kusa da gado ya zauna muna fuskantar juna. Ganin yadda ya natsu ya sa na sake wani murmushi. Don haka na bashi natsuwa ta gaba ɗaya, sai da ya sake jefa mini wani murmushin sannan ya ce, "Mrs. Ahmad, ina son ki kwantar da hankalinki. Babu wani al'amari da yake da farko wanda babu ƙarshe. Kada ki saka damuwa a cikin zuciyarki. Shi bawa da haƙuri aka san shi. Kina da tarin matsaloli a tare da ke, amma dai 80% na ciki ne. Muna fatan in kuka rabu lafiya matsalolin za su tafi. Matsala ta farko, yanzu dai bebinki yana hawa sama yana zama kan haƙarƙarinki. Hakan kuma yakan iya janyo matsaloli masu dama, ciki har da ma kina iya rasa rayuwarki. Sannan placenta ɗinki ta yo ƙasa maimakon ma ta yi sama, wanda hakan ke nuna CS za a yi miki don da wahala ma ki haihu da kanki. Sai kuma jininki ya hau sosai, musamman ma a jiya da na kawo ki nan asibiti, wanda da ba a yi gaggawar sanya ki bacci ba kina iya samun paralyze. Abu na ƙarshe kuma, yanzu dole a yi miki aiki da gaggawa domin dai bebin da ke hawa kan ƙirjinki. Don haka a yau muke sa ran ma fiddo miki shi. Ba mu lambar wayar mijinki ya zo ya sanya hannu." Ban yi tunanin komai ba na bashi ya fita yana faɗin, "To bari na kira shi." Yana fita na sauke ajiyar zuciya ina jinjina wannan al'amari. Duk waɗannan matsalolin a kaina ni Muna? Tabɗi, rayuwa abun tsoro, abun mamaki. Na ji babu daɗi. Na yi tunani ba dole ba ne ya samu Hamad a waya. Aƙalla wayoyi 2 zuwa 3 za su shuɗe, awowi 2 zuwa 3 za su shuɗe sannan na ga Dr. Abid ya shigo da wasu nurses guda biyu. Ya kalle ni ya sakar mini murmushi, kana ya umarce su da su shirya ni a fita zuwa operation room. Haka aka gama kimtsa ni na hau kan kujera suka tura ni zuwa inda za mu. Bayan shigar mu ɗakin aka taimaka mini na tashi na hau gado. Dr. Abid ya matso kusa da ni, bayan shi akwai three doctors guda uku a ciki, sai nurses guda biyu waɗanda za su shigo da ni. Yana ɗaura drip da jini jikin ƙarfe da ke tsaye kusa da gadon. Ya kalle ni lokacin da ya kamo hannuwana yana neman jijiyar saka allurar ruwa da jini. Yana murmushi ya ce, "A yi miki ido biyu koko kina bacci?" Na yi sauri ina girgiza kaina na ce ina bacci. Ya gama duk abin da zai yi ya ɗauko allurar bacci ya matsa a hankali yana min murmushi. Na ce, "Dakta, an tambaye ka?" "Go ahead," ya ce min. A lokacin ne ma na ji idona da bakina sun yi mini matuƙar nauyi. Cikin seconds 10 zuwa 10 na sulale duniyar bacci mai kama da mutuwa. Sannan a hankali na rinƙa buɗe idona na suka yi mini nauyi, sannan komai na rinƙa ganin shi yana kasuwa yana juyawa irin halin wanda ma aka yi ma aikin alluran bata gama sakarar shi ba. A dishi-dishin nan na hangi wani zaune kusa da gadon. Jin motsina na ga shaidar alamar ya taso ya matso yana faɗin, "Are you okay? Kin tashi ne?" Jin muryar Dr. Abid ya sa na ce, "Dakta, marata ta ɗaure, bacci nake ji." Ya ce, "Sorry, kwanta ki baccin to." Na ce to, sai kuma na sake lumshe idanuwa na, bacci mai nauyi yayi gaba da ni. A wata awata 8 bayan fito da ni daga operation sannan na dawo daidai. An min gwajin komai ina ganin shi lafiya lau. Ina kwance ni ɗaya ina tunane-tunane ina bebin da aka ciro min take. Na ji motsin buɗe ƙofar ɗakin. Dr. Abid ya yi sallama ya shigo, hannun shi ɗauke da baby. "Madam, see your cutie and fine baby. He resemble you and smell of his father. Madam, kalli bebin naki, yana kama da ke da ɗan kaɗan dai daga baban shi." Zuciyata ta harba, jikina har rawa yake, na ƙosa na gama abun da na haifa. Yana miƙa mini ne bismillah na sanya hannuwana na karɓe shi. Subhanallah, masha Allah.
Subhanallahi, masha Allah, wani kyakkyawan farin baby ne ido na yi tozali da shi. Na ƙura mishi ido a yayin da hawaye suka taru suka soma gangarowa. Ni kan fuskar Hamad kawai nake kallo a fuskar bebin. Gaba ɗaya abin da ke fuskan yaron nan Hamad ne. Ya ko ƙura mini ido sannan ya wangale mini baki yana dariyan jarirai. Nan da nan na ji wata matuƙar ƙaunar yaron nan ta ratsa dukkanin gaɓoɓina. Yana bin jijiyoyina da bargona. Na kawo shi saitin bakina na yi mishi kiss a goshi da kumatu, sannan na yi mishi huɗuba da Abdullahi Abir. Shi dai Dr. Abid kallon mu yake cikin wannan irin yanayi mai kamama da kamar na tausayin mu ko kuma sha'awa. Kwana na 4 a asibitin nan, kuma duk tsawon wannan lokaci ban ga ko mai kama da Hamad ba. Wannan ya tabbatar mini da cewa Dr. Abid bai samu Hamad a waya ba ko kuma wani dalili, domin dai shi ya ta hidima da mu da aka sallame mu ma shi ya sanya mu a motar shi ya kai mu har gida. Bayan fakin motar ya ce na yi gaba zai biyo ni da baby, sannan ya koma ya ɗauko mana kayan mu, wanda yawancin asibitin aka yi ta ba mu kyautar su, kayan baby da pampers da sauran tarkacen jarirai. Don haka na wuce a hankali na doshi apartment ɗinmu. Abun mamaki, a bakin ƙofar shiga ɓangaren mu na ga Hamad tsaye ya haɗe hannuwansa yana watso mini wani mugun kallo. Ni ma ɗin kallon tsananin mamakin ganin shi da na yi a gida nake mishi. Ganin bashi da alamar bani waje na shiga balle magana, sai famar yi mini mugun kallo da yake yasa na ce mishi bani waje zan shiga. Karo na farko ya ce, "Ki shiga ina?" Na ɗago ina kallon shi, yayi wata dariyar rainin hankali ya ce, "Ashe ma baki da hankali, ban sani ba. Ki gama yawon naki na iskanci sannan ki ce za ki shigar mini gida." Cikin tsananin kaɗuwa don jin kalaman da ke fita a bakin shi na hau girgiza kaina, domin dai bakina ya kasa buɗewa magana ta fito. Ya ci gaba, "A yau na yi baƙin cikin aurenki, na yi nadamar saninki da na yi, Allah ya isa kana da ke muna ni Haman." Na yi gaggawar kurma mishi ihu tare da ɗora hannuwana akan bakin shi. Cikin wani irin zafin nama ya hankaɗe ni ya shige tare da turo ƙofar da ƙarfin gaske. Ni kuma na yi baya baya babu shiri ina salati, domin na san ba ƙaramar faɗuwa zan yi ba, amma sai na ji hannu ya tare ni. Na yi gaggawar sakin ajiyar zuciya a jikin mutum, lokaci ɗaya kuma na miƙe da sauri na ja baya. Dr. Abid ne ya tsaye hannun shi ɗaya rungume da baby Abir. Karo na farko da na ga yanayin fuskar shi a ɗaure ya ce mini, "Are you okay?" Na ɗaga mishi kai sannan ya kalli ƙofar ya sake tsoke baki yana faɗin, "What a very stupid behavior. Is he inside?" Ban yi zato ba na ji ya janyo hannuwana kawai ya ja ni zuwa waje inda motar shi take. Ya sake ni ya buɗe mini na shiga, ya ɗora mini Abir cinyata sannan ya zaga driver seat ya zauna. Cikin lokaci ƙanƙani muka bar unguwar. Wata unguwa mai shegen kyau da gidaje ɗaiɗai wanda ba su fi guda 20 ba na ga Dr. Abid ya shiga da mu. Muka tsaya a gida na ƙarshe hannun dama. Ya gama fakin ya zo ya buɗe min ƙofa ya sa hannu ya ɗauki Abir sannan ya ce na fita. Ba tare da ya jira magana ta ba ya gaba. Ni da na fahimci har ma wannan lokacin yanayin fuskar shi babu walwala, watakan Hamad yayi ba ƙaramin abun da Hamad yayi ba ƙaramin ɓata mishi rai ba yayi ko. Don haka bakina alaikun na fito na bi bayan shi har zuwa cikin gida. Ban tsaya yi ma falon gidan wani kyakkyawan kallo ba, kawai na bin shi nake muka hau sama. Ƙofa ta biyu ya buɗe ya shiga, ni ma haka. Saboda duhun magariba da ya fara yi yasa ya kunna wutar ɗakin, ya miƙa min bebin ya juya ya sake fita. Ni kan ban bi ɗakin da kallo ba. Daga gado ƙarami sai madubi da wardrobe sai kuma kujeru guda biyu suna kallon juna. Gaba ɗaya set ɗin kujerun farare ne har labulen ɗakin da kafet ɗin tsakiyar ɗakin, sai kuma wata ƙofa tana kallon gadon ɗakin. Ina kyautata zaton kewaye ne. Dr. Abid ya sake shigowa da kayan mu gaba ɗaya ya aje a tsakiyar falon sannan ya kalle ni da yanayin shi na ɓacin rai ya ce, "Ki saki jikinki ki zauna a nan kafin mu ga abin da hali zai yi. Gidana ne nan, bari ma na fito na sama mana abin da ina zuwa." Ya juya ya fice, ni kuma na zauna bakin gado na fara shayar da Abir, ganin ya fara motsi yana son yin kuka. Ni ma sai a lokacin na ji nawa kukan ya taho. Don haka na shiga zubar da hawaye. Na gama shayar da Abir, ni ma na share nawa hawayen, na kwantar da shi kan gado, na nufi ƙofar da nake tunanin kewaye ne na buɗe. Wani haɗaɗɗen kewaye na gani fari tas, komai sai ɗaukar ido yake. Na gama kallon kyan shi na dawo na ɗauki baby roba ta wanka na koma na tari ruwa da zafi da kayan wankan baby sannan na dawo na ɗauki Abir na je na yi mishi wanka.
Ina nan zaune na gama shirya Abir har yayi bacci, na kwantar da shi, na kullo ƙofar ɗakin, sannan na shirya na shiga wanka ni ma na yi, amma ban rufe ƙofar kewayen ba. Ina wanka ina hango Abir daga ciki. To ni ma ganin har na gama shiryawa babu Dr. Abid, babu labarinsa, yasa na buɗe wardrobe, babu komai a ciki, na shiga. Kawai na kama shirya mana kaya irin na ga wajen zama ɗin nan. Sai wajen 9:30 Dr. Abid ya dawo niki-niki da kaya nawa da na Abir. Ni kaina dogayen riguna ne har ƙasa da voile ɗinsu kala-kala har kala 10. Sai kayan bacci kala 5, sai kuma underwears da hijab irin na Larabawa masu kwalliya guda uku domin sallah. Abir kuma tarkacen baby ne da sutura da sauran kayan da baby zai buƙata. Ni kamar rasa bakin magana na yi, na kuma rasa ma wace irin godiya zan yi mishi. Sai kawai na kama kuka, shi kuma ko kallo na ma bai ba. Daga baya ya aje mini take away na abinci yana sake jaddada mini in na gama na kwanta na huta, domin dai ina buƙatar hutu. Kwana na 3 gidan Dr. Abid babu abun da nake sai dai na ci na kwanta, dan shi in ya fita wani lokacin ma sai ya kai dare ko can tsakiyar dare zan ji shigowar shi. Zaman haka nan ɗin ya ishe ni, don haka ma sai na fara goya Abir tunda aiki na babu laifi. Tunda aiki na babu laifi ya warke, sai dai abun da ba za a rasa ba. Don haka yau kam goya Abir na gyara gidan tas, sannan na yi mana abinci, na zauna ina jiran dawowar dakta domin dai ina son yi mishi magana. Zama na dai gidan shi ba zai yiwu ba da aure na a kai. Bai ma dace ba ko alama, duk da ni dai da shi din haɗuwa na yi mana wahala, kuma babu wani mugun tunani a zuciyarmu na saɓon Allah. Amma dai bana jin daɗin zamana da muke tabbas. Na ci sa'a yau da wuri ya dawo, ya gama dukkan hidimomin shi irin na su wanka da cin abinci, ya dawo falo. Dama ni ina zaune ne a falon ina kallon TV. Sai da ya ɗauki Abir da ke kwance a cikin swing, sannan ya je ya zauna kujera da ke fuskantar tawa, ya shiryo cikin navy blue da trouser. Ba ƙaramin kyau ya yi ba. Muka haɗo ido ya sakar mini wani murmushi nan nashi mai ƙara ma fuskar shi kyau. Karo na farko kenan yayi wani irin murmushi tun da muka zo gidan. Ni ma murmushin na maida mishi, sannan na ce, "Dakta, zuciyata tana bugawa." Ya ce ba bugawa. "Yes," ya ce ba tare da ya kalle ni ba yana ba Abir wasa. Na ci gaba da magana, "Dakta, ya kamata na nemi wani aiki ko da na gida ne haka, na barka da nauyin mu." Yayi wata iriyar ɗagowa a slow yana mini wani irin kallo mai kama da na mamaki. Ko na kanki ɗaya kuwa? Na yi maza na yi ƙasa da idona domin dai sai na samu kaina da wata iriyar bugawar zuciya. Muna? Karo na farko da ya taɓa kiran sunana kai tsaye, don haka babu shiri ya ɗago muka haɗa ido da ni. Ya kawar da nashi ya ci gaba da ma Abir wasa. A hankali ya ce, "No need, kin taɓa roƙona ko na taɓa ce miki na gaji? So please dan Allah kar ki sake maimaita mini wannan maganar." Muka yi shiru gaba ɗaya. Ina zaune ni ɗaya bayan magariba Dr. Abid ya ɗan fita ya dawo. Na ji ana danna doorbell. Mamaki ya kama ni, na kuma san ba dakta ba ne domin dai shi yana da key. Na tashi na je na buɗe, ganin ko waye gabana ya muguwar faɗuwa. Na ja baya da sauri ina zaro mishi manyan idanuwa na tsorace. Ya yi man wani wulaƙantaccen kallo sannan ya bi ta gefe na ya wuce ɗakin cikin falon. Hamad kenan. Na bi bayan shi bayan na rufe ƙofar, sai da ya gama kallon falon tsaf kana idon shi ya kai kan Abir. Kai tsaye yayi wajen shi ya sa hannu ya ɗauke shi. Ya ƙura mishi ido na wasu daƙiƙu sannan ya sunkuya ya sumbaci duka kumatun shi da goshin shi ya rungume shi kuma. Ni dai ina daga gefe ina kallon shi yana rungume da shi ya buɗe ido ya kalle ni, a hankali ya taho inda nake, gab da ni ya tsaya muna kallon juna, ya miƙo kanshi kamar ma zai sumbace ni, sai na ji bakin shi saitin kunne na yana mun magana a hankali. Zaman ya isa haka. Haka nan. Ki same ni mota ki koma gidan mijinki. Na yi saurin ja da baya ina kallon shi ina girgiza mishi kai. Ya ɗage kafaɗa ya ce, in kina da buƙatar ɗanki kin san inda yake. Ganin ya kama hanyar barin falon ya sa na je da sauri zan ƙwaci Abir. Amma kallo ɗaya Hammad ya yi mini na sauke hannuna, shi kuma ya yi ficewar shi. Ina jin lokaci ɗaya ya ja motar shi ya bar unguwar. Sai kawai na ji wasu hawaye masu zafi suna sauko mini kan kumatuna. Wannan shine a buge ka kuma a hana ka kuka. To, Ko minti 6 ba a yi ba da fitar Hamad, Dr. Abid ya shigo gidan. Tun kafin ya ida shigowa falon na tashi cikin sauri na yi inda yake. Shi ma gani na a birkice na yo wajen shi ya sa shi zubo mini ido cikin mamaki da kulawa. Na tsaya dab da shi ina tsiyayar hawaye, ya ce, "Me yake faruwa ne, Mrs. Ahmad?" Abir, Dr. Ahmad ya zo ya ɗauki baby na. Ya saukar da ɓoyayyen ajiyar zuciya, ina kyautata zaton ma ya zaci wani babban abu ne ya faru. Ya wuce cikin falon yana faɗin, "Me ne ya gaya miki? Ko baby kawai ya ɗauka?" A'a, cewa in zo in koma gida. Da na ƙi, ya ɗauki bebin ya ce in ina buƙatar shi ai na san inda yake. Murmushi na ga yana yi, sannan ya kalle ni ya ce, "To ke ba kya son komawa ne? Ko ba kya son bebin?" Na sunkuyar da kaina ƙasa ina ɗan murmushi na ce, "Ina so mana, amma ina tsoro." Ya matso wajena yana murmushi ya ce, "Don't worry, nothing will happen." Ya gane bai yi daidai ba ne ya sa ya zo ya bi ku. Mu je in taya ki shirya kayanki ki koma. Hakan muka yi, Dr. Abid ɗin ne kuma ya aje ni har bakin apartment ɗinmu. Ya kuma taya ni ɗaukar kayanmu ya kai min har cikin falo. Yana jaddada mini ko da yaushe na samu wata matsala kar in damu in zo gare shi. Na mishi godiya ya wuce, ni kuma na hau danna doorbell. Jin shiru ba a buɗe ba ya sa na ɗaga doormat. Na ɗauki key na buɗe. Babu kowa a gidan. Na kalli agogo, ƙarfe 10:07 na dare. To ina su Hamad ɗin kuma? Na yi wanka na shirya cikin kayan bacci bayan na ɗan yi gyare-gyaren gida kenan. Sannan na zo falo na kunna TV ina kallo. Amma a zahiri ba kallon nake ba, hankali na na can tunanin ina su Hamad ɗin suka tsaya. Sai ƙarfe 11:16 sannan na ji alamar taɓa ƙofa, na zuba ma ƙofar idanuwa ina kallo. Hamad ne ya shigo, hannun shi ɗaya dafe da Abir a kafaɗa, ɗayan kuma riƙe da wata farar leda. Muka haɗa ido, babu yabo ba fallasa ya kalle ni, ni kuma na saukar da ajiyar zuciya dan sai yanzu ma hankalina ya kwanta. Ya zo har inda nake miƙo mini bebin, na yi maza na amshe shi na rungume shi dan na ji kamar ma watanni ne ban gan shi ba. Ledar kuma ya ajiye nan kusa da ni ya wuce ɗakin. Duk da Abir bacci yake, amma sai da na fiddo nono na sanya mishi a baki. Ya koyi maza ya tafke ya hau tsotsa. Na sauke ajiyar zuciya ina jin ƙaunar ɗana har cikin raina. Zama ne mai daɗi ya ci gaba da wanzuwa tsakanina da Hamad har yau kwana na 8 da dawowa gida. Hamad cikin nishaɗi, babu ma wanda ya taɓa tada maganar abin da ya faru. Kulawa ta musamman muke samu daga Hamad. A yau cikin kwana na 9, wajen ƙarfe 5 na yamma Hamad ya buga mini waya ya ce in sauka ƙasa ni da Abir, yana jira na a mota. Na yadda ya ce, na sauka na same shi, ya yi mini alamar in shigo cikin mota. Na buɗe baya na shiga saboda baby, ya ja mota muka hau titi. Tafiya ce muka yi mai ɗan tsawo kamar ta mintuna 30, sannan na ga ya saki hannuwana. Ya saki hannu ya shiga wata haɗaɗɗiyar unguwa mai tarin gidaje zube masu shegen kyau da tsari, sai dai ba benaye ba ne. Ya yi parking a bakin gida na ƙarshe hannun dama, wanda in dai lissafi na ya daidai to shine gida na 11. Ya gama parking ya waigo ya kalle ni ya ɗan yi murmushi ya ce, "Oya, let's go." Yana gaba ina bin shi a baya, ya buɗe gidan muka shiga. Tsararren falo ne madaidaici da ya kwashe saitunan kujeru masu ruwan maroon. Sai labulaye white and maroon. Daga hanyar kicin kuma dining table ne mai kujeru huɗu. Kicin ɗin babba ne da komai a ciki na fannin kayan girke-girke. Ɗaki biyu madaidaita, kowanne da babban toilet a ciki. Ɗaki ɗaya gado ne 6 by 6 silver, haka sauran tarkacen shi da labule su ma silver ne. Ɗayan ɗakin kuma gado ne ɗan ƙarami blue da kuma irin shi na baby, sai wardrobe set ɗin kayan gado. Hamad ya sa hannu ya buɗe wardrobe ɗin, kayan babies ne jere reras sun kai 50, sai daga gefe kuma kayan wasa ne iri-iri. Daga bayan gidan kuma wani ɗan zagayen waje ne da aka maida ɗan ƙaramin lambu, sai ƙamshin flowers yake kala-kala. Muka gama kallon gidan muka dawo falo, na zauna ina jijjiga baby da ya soma alaman kuka. Na fiddo abincin shi na saka mishi a baki. Hamad ma zama ya kusa da mu yana kallon yadda Abir ke shan nono yana ɗan murmushi. A hankali ya kira sunana, na kalle shi ya ce, "Gidan yayi kyau ko?" Sosai ma kam. Na bashi amsa, ya ci gaba da cewa, "To gidanmu ne, domin wancan yayi mana kaɗan. Ina fatan rayuwa mai daɗi za mu yi a cikin shi, ba irin wancan baya ba ko? Muna, wayyo Allah. Muna, duk wasu abubuwa da na yi miki na ɓacin rai ina fatan za ki yafe mini kuma ki yi haƙuri.
Ƙwalla suka cika idanuwa na, ya sanya hannuwa ya kama fuskata yana girgiza mini kai. Muna, bana fatan ki sake zubar da hawaye a kaina, amma ke ma sai kin kiyaye kin kuma kyautata zaman mu, sannan za mu samu zaman lafiya. Musamman ma sai kin rage mu'amalar ki da wannan likitan naki. Na kalle shi ya ɗaga mini gira. Yes Muna, ba wai ina zargin ki ba ne, a'a, ina dai da tsananin kishi ne, bana son ganin ki da kowane irin ɗa namiji ne in ba ni ba. Daga haka ya miƙe yana cewa kin zo fa nan gidan kenan. Ki yi zaman ki, gobe idan insha Allah zan mana fakin kayan mu daga wancan gida zuwa nan. Bari ma na ɗan fita sallah, amma sai bayan isha'i zan dawo, zan kuma taho mana da abinci, ba sai kin wahalar da kanki ba. Ni ma murmushi ne mishi, ya juya ya fice, ni kuma na dawo da kallo na kan abin da ke ta aikin kallo na yana ɓalɓala dariya. Tunda na haifi yaron nan a wuni ɗaya na ga yaron nan alamar fuskan shi akwai dariya. A to masu saurare, a nan gurin zan dakata, sai mun haɗa littafi na 11 don jin yadda za ta kasance. Yanzu ma haka da kuke kalla dan dai ta yi bacci ne, da ba ta yi bacci ba haka za mu gama yau ina ji ina gani. Dan ta zo ta tsaya a kaina ba yadda na iya, daga na kwanta sai ta jiƙa ni da ruwa. Kun ga kuma haka ba adalci ba ne ko? Ya kamata in ta ga ina bacci ta bar ni na yi bacci. Masha Allah. Mu bar maganan wasa mu dawo maganan gaskiya. Wannan labari na Muna labari ne short story wanda kuma aka yi shi don farin cikin masu saurare. Uwa uba kuma yana da darasin da yake isarwa, wanda ɗan takaitaccen bayanin da zan muku zan so ku saurare ni, musamman ma mata wanda ake aurar da su, tunda dai namiji shi ba za a aure shi a kai shi wani wuri ya bi matar ba, amma ita matar fa duk inda aka aure ta akan iya ɗaukan ta yau ɗin nan idan har namijin bai da abinci a nan gurin, a can ne abincin shi, walau aikin shi na gwamnati ne, walau aikin shi na kamfani, walau kuma aikin shi kasuwanci ne, inda yake da ra'ayi, inda ya kalli ya fi samu, nan ne ya ga zai iya zama. Sai in ce kun ga a nan gurin zai ja iyalin shi ya je ya ajiye. Wata rana kuma tsagal sai kaga ya tashi daga nan gurin ya bar ta ya tafi wani guri da sunan zai je duba guri, in ya ga ya dace da wurin zai dawo ya ci gaba da zai dawo ya ɗauke ta su koma can da zama, ko kuma ma ya zaɓi ta zauna a wannan wurin yana zuwa duk inda yake zuwa ya kasuwancin shi ya dawo, walau zai kwana walau ba zai kwana ba. Kun ga kenan a cikin gari ɗaya ma yau ba a gidansu take ba, balantana a ce kulawanta yana nan a hannun mutane da yawa, musamman ma mata sa mata ido. To ina ga kuma idan har an canza gari ne, ba ta san kowa ba, ba kuma ƴan uwansa ba ne, shi ma kawai ya je neman abin da za a rufa ma kai asiri ne, zai tafi kawai daga ita sai Allahnta sai kuma baƙin da ta haɗu da su a wurin. Me ba zai faru ba idan namiji baya bata kulawa? Allah ya ba ku haƙuri mata, ku ƙara haƙuri kuma ku ci gaba da addu'a kuma ku tsarkake zuciyarku wurin aikata wasu abubuwan saboda jin daɗin rayuwarmu baki ɗaya. Saboda ku ne mu, in babu ku babu duniyar baki ɗaya. Saboda mata su suke fara gina tarbiyya. Na yarda da haka.